Ko da ba musulmi ba ne, a ce kana da wani ɗan uwa wanda ba musulmi ba ne, to ba zai yanke alaƙar wannan zumuncin ba. In bai da lafiya za ka duba shi, in yana buƙatar taimakon magani ko jinya a matsayinsa na ɗan uwanka za ka ɗauke shi ka kai shi asibiti, in ya kai ka fita da shi waje a yi jinyarsa za ka fita da shi. Amma duk abin da ke alaƙa na addini, to nan ba za ka shiga cikin hidimarsa ba. Sai dai idan mutum ne mai yaɗa alfasha ko munanan aƙidarsa, misali ɗan Shi'a ne, yana daga cikin ko masu yaɗa wannan aƙidar, to da ka yi baya-baya da familinka da shi don kar ya raɓi yaranka ya fesa wannan guban a cikinsu. Saboda haka sai a yi wannan alaƙar ta zumuncin a nesa. Amma in ba yi da wannan haɗari, to za a yi alaƙa na zumunci, amma duk wani abu da ya shafi misali irin bikinsu da sauransu ba za ka halarta ba. So ba zai yi misalin don wani kwalin ɗinka ko wani wadda ba musulmi ba ya mutu a ce ka je wajen biso ko wani abu. A dama ya kamata duk wadda za ka yi hulɗa da shi ya san ka da addininka da aƙidarka. So kar ma a taso da wani abu, ya san abin da za ka iya, san abin da ba za ka yi ba. Abu kaza addini na ya hana ni, abu kaza addini na ya hana ni. Saboda haka za ku je ku a taimake shi a yi jinyansa, ko ba musulmi ba ne, ku biya mishi kuɗi a je a kula da shi. In ya rasu kuma sai ku ɗauki gawansa ku ba ma 'yan uwansa ya kuwa sai abu. Shi kenan, magana ya kare. Yawwa, eh.